'Yan Nijar, ku bari in gaya muku, wallahi manyan mu ba ƙamnar mu suke ba, in za ku gane ku gane. Manyan na Nijar ba ƙaunar mu suke ba, saboda haka kowa ya san ciwon kanshi, ka san ciwon kanka. Sannan kuma kar ku ga a rikicin ga in ya ida ka ce a bari ci gaba da zama. Mu san ciwon kanmu dan Allah mu bar ƙasar nan. Mu bar ƙasar nan da tunda sun hito sun nuna ba su san mu. Ku diba su ku gani, yau zanga-zanga suke suna nuna a ba su buƙatar baƙaƙe. Baƙaƙe kawai su taya su, kowane baƙi ba su san shi. Ba su buƙatar ɗan ƙetare, étranger ba su buƙatar shigo musu gidan ƙasar su. Saboda haka ya kamata mu san ciwon kanmu. Wa ba dole sai da ƙasa kaɗai muke yin rayuwa ba. Akwai da dama suna can gida suna rayuwarsu hankali kwance. Babu wani wanda ke tsorata su, babu wanda ke wulaƙanta su, babu wani wanda ke zuwa ya jehe su. Kaga ɗan yaro ɗan shekara 10, shekara 7 ya ɗauka dutse yana jefa wani wanda ya kai shekara 30 da wani abu. Ina sha wallahi a canza. Sannan ku gane da mu manyan mu ba su san mu, ba su kamnan mu. In kuna neman wanda ba su kamnan mu, to manyan mu ne. Saboda ko ba komi akwai magana. Akwai magana a sasanta, amma ina an yi shiru, an ce ku ƙyale karnan nan suka yi gaji da haushi za su shiru. Wannan abin da ake yi sai fa wannan sai ya ja mu ƙasa matsala wadda ba ita ke wata ba. Mu muna son ƙasar mu ta ci gaba, amma manya suna abin da dole sai sun sa wasu 'yan ƙasa wanda ba su da wani dogon tunani su zo su kama mutane ta'addanci cikin ƙasa. Saboda wani in yayi zahi ya zahi, wala lokaci guda sai kai kawai ya ga a kamata ya yaki ƙasai. Kun ba mu hata haka nan. Ku yi partager video la.
Ato Melega dai ya fusata, inda muka gan shi da sanyin safiyan nan ya fito yana yin magana a irin abubuwan da suke faruwa yanzu da su a wato Libya, tunda dai su haifaffun 'yan Nijar ne kuma sun tafi Libya ne neman kuɗi, amma gashi shugabanninsu ba sa yin ma ya suke ci, ya suke sha, ba ma sa kula da su. Inda ya fito da zafi zafinsa yake ƙalubalantar, inda yake cewa jama'a, wato shugabanninmu ba sa ƙaunar mu, duk waɗannan abubuwan mu da muke musu, to fa su fa ba sa ƙaunar mu. To ba da wasu yake ba, da Tchiani yake da kuma muƙarrabai. Saboda a wannan satin ne ake ta cece kuce akan Tchiani ya tafi wato Turkiya yana yin wasu abubuwa, kuma bayan ga irin abubuwan da suke faruwa yanzu a kuma Libya ɗin, ana kame kamen da ba a taɓa yi ba, wanda waɗannan matasan suke sa ran kan cewa Tchiani zai zo ya yi magana akan wannan abubuwan da suke faruwa, ya yi addressing ɗin mutane, wato ya yi wa wato 'yan Nijar ɗin mazauna Libya, ya kwantar musu da hankali dai, ya dai nuna shi ma dai yana tare da su, amma ko ɗaya ba wanda aka ga ya yi haka da shi da muƙarrabansa. Har yanzu da nake muku magana ba wanda ya zo ya yi magana a kan irin abubuwan nan. Shine muka ga Melega ya fito yana nuna ɓacin ransa, yake cewa shugabanninmu ba sa ƙaunar mu, so ku ƙyale su kuma ku ci gaba da yin abu. A so kuma menene Melega, haƙuri ake yi, ita rayuwa dole sai ka bi ta, sai kuma ka bi shugabanni. Shugabanni abubuwa suna yi musu yawa, dole sai an yi musu uzuri, ba lalle ne su san ma me ake ciki ba in dai ba zuwa aka yi aka gaya musu ba. To da fatan dai shugabanni za ku ji, ku waiwayo waɗannan jama'ar taku da suke can a maƙale a Libya, kuma ku tsaya ku duba su. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.